والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a cikin shirinmu da muka saba gabatarwa, wanda yake ɗauke da taken tarihin magabata. A darasin da ya gabata a baya, mun fara karatu akan shakhsiyya ta Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wato mun fara karatu akan tarihin Umar, kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu cikin kalifofinsa guda huɗu da suke shiryayyu wanda muka riga muka sani. A darasinmu da ya gabata mun ɗauko magana akan falala na Umar ɗan Khattab. Mun ambaci falala wajen guda huɗu, wanda lokaci ya ƙure muka tsaya a wannan gaba ɗin. To a yau insha Allahu za mu ci gaba da jero falalan wannan sahabi mai girma mai ɗaukaka da irin daraja da matsayi da ya samu da yabo da ya samu daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai Umar yana da falala waɗanda suke masu tarin yawa, ba za mu iya iyakance su a waɗannan 'yan zaman maki namu ba, sai dai mu kawo 'yan misalai. Daga cikin falalan Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yarda, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida da shi da mutane guda tara, wato yana cikin mutane 10 da aka musu alkawarin aljanna, wato yana cikin al'ashara almubasharuna bil janna, yana cikin mutane guda 10 da aka musu albishir da aljanna. Annabi ya musu albishir cewa su 'yan aljanna ne. To Umar yana cikin mutane guda 10 nan. Ya tabbata cikin hadithi wanda yake ingantacce, wanda Imamu Tirmidhi da Nasa'i suka fitar da hadithi ɗin, hadithin Sa'idu ɗan Zaid da Abdurrahman ɗan Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Abdurrahmani bin Auf fil janna, wa Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid fil janna, wa Abu Ubaidata bin al-Jarrah fil janna. Wa'annan su ne mutane guda 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna. Wannan hadithi ingantacce ne. Kaga mutum na biyu da aka ambata cikin wannan hadithi shine Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan bishara da aka yi masa kenan tare da mutane tara sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara wa Umar da aljanna a ishararsa da ya yi cikin wani hadithi wanda ya keɓe Umar shi kaɗai da yi masa bishara da aljanna, kamar yadda akwai hadithai da yawa wanda nan ma akwai inda aka keɓe Abubakar shi ma da masa bishara da aljanna. To shi ma Umar akwai hadithi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samo daga gare shi yana ishara cewa Lallai Umar yana cikin 'yan aljanna. Kamar bishara ne ake yi wa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Hadithin Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadithin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana mun kasance muna zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake cewa baina ana na'imun ra'aituni fil jannati fa idha mara'atun tatawadda ila janibi qasrin fa qultu liman hadha al-qasr qalu li Umar fa dhakartu ghiratahu fawallaytu mudbiran فبكى عمر وقال عليك بأبي وأمي يا رسول الله أغار. Wannan hadithi Bukhari da Muslim sun fitar da shi, babu shakka dangane da ingancinsa. Hadithi ne ingantacce wanda aka samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce wata rana mun kasance muna zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da aka sani dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da matuƙar kwaɗayi su ga cewar sun zauna tare da Annabi domin fa'idantuwa, saboda duk lahaza suna ɗaukan ilimi a gurin malaminsu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wani abu zai iya faruwa, misali wanda ba daidai ba, Annabi ya yi hani ko kuma Annabi ya yi umarni, duk dai ilimi ne za su samu dangane da zamansu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa malamai suka ce koyi ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya zama yana ƙoƙarin lazumtan malamai, kamar yadda sahabban Annabi suka zama suna lazumtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar mutum na lazumtan malamai waɗanda suke malamai ne na asali, sanannun malamai wanda sun san ilimi na haƙiƙa, to lallai ƙafansa ba zai taɓa gocewa ba, ba zai taɓa taɓewa ba a rayuwarsa ta duniya, ballantara rayuwarsa ta lahira. Sa'an nan kuma koyi ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aiki da suka kasance suna yi na alkhairi, na yawan lazumtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun riga mun sani Annabi ya tabbatar mana cewa malamai magada ne na annabawa, sun gaji ilimi daga gurin annabawa. To koyi ne da sahabban Annabi mutane su zama suna lazumtan malamai domin su san yaya za su yi su bauta wa Ubangijinsu, yaya za su yi su gudanar da rayuwarsu, rayuwa wacce take cike da sa'ada da rabauta. Abu Hurairah ya ce wata rana mun kasance muna zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake ba su labari. Kun ga ai daga cikin irin fa'idojin da suke samu kenan, zama da suke yi tare da Annabi, lazumtar Annabi da suke yi, ba ƙaramin fa'idoji suke samu ba. Wannan yasa malamai suka ce dalilin da yasa Abu Huraira ya fi kowa hadisai, kuma shi ma Abu Hurairan ya sarraha, ya bayyana haka da kansa, cewar baya rabuwa da Annabi sai dare, sai lokacin bacci. Wannan yasa ya fi sauran sahabbai ga baki ɗayansu yawan hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yawaita lazumtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana na kasance ina bacci, sai na gani a cikin bacci na ganni a aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato mafarki Annabi yake, kuma mun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya ce sai na ganni a aljanna, a wannan guri da na ganni sai na ga wata mata a gefen wani beni tana alwala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sai na ce liman hadhal qasr, wannan Benin na wane ne? In ji Annabi. Yake tambayan wa? Yake tambayan mala'iku. Wannan Annabi ya gani ne cikin baccinsa, kuma mun san a mafarki na annabawa gaskiya ne, kamar yadda ayoyi na Alkur'ani suka tabbatar. Annabi Ibrahim yake cewa ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya ɗan ɗana, ni fa lallai na gani cikin bacci na, wato na gani a mafarki cewan gashi ina yanka ka.
Me kake gani? In ji Annabi Ibrahim yake shawartan ɗansa, ya ce me ra'ayinka akan wannan mafarki da na yi cewa gashi ina yanka ka? Wani amsa wannan ɗana ya mayar masa? Sai ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirina. Yace ya mahaifina, aikata abin da aka umurce ka. Kaga kenan abin da ke faruwa ga annabawa in umurni ne a cikin mafarkinsu, to fa umurni ne daga gurin Allah subhanahu wataala, ana so su aiwatar da shi. In kuma labari ne akan wani abu, to ana tabbatar in abin bai faru ba nan gaba zai faru, to lalle fa abin fa zai faru a nan gaba din, saboda mafarkin annabawa gaske ne, shedan baya wasa da zukatansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tambaya na ce wannan Benin na waye? Mala'iku sai suka bashi amsa suka ce na Umar ne. Masha Allah, Benin Umar ne. Allah subhanahu wataala ya yi tanadi wa Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya tanadan masa da aljanna, ya san makomansa tun a duniya kafin ya koma ga Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka Umar bai shantake ba, bai sakankance ba. Mu kuma sai gashi a yau abun mamaki ba mu san makomanmu ba. Shin muna cikin wanda Allah ya yi wa tanadi kyakkyawa? Allah ya sa muna ciki, ko kuma ba ma ciki ba mu sani ba. Amma abun mamaki muna yawan shagaltuwa, muna yawan shagaltuwa, muna yawan rafkanuwa. Mukan mance ma cewan Allah zai ɗauki rayuwarmu, za mu mutu. Mukan mance da wannan sai a shagalta. Umar ɗan Khattab duk da cewan gashi nan an masa alkawarin aljanna cikin mutane guda 10, sai gashi nan kuma an keɓe shi shi kaɗai, ana masa bishara cewar akwai wani gida da Allah ya tanadar masa shi kaɗansa a cikin aljanna. Amma duk da haka Umar bai miƙe kafa ya zauna ba, ya ce a ni kan yanzu tun da na san makoma na bari in huta. Ina, Umar bai zauna ba, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi ya ce da na tambaye su na ce wannan Benin na waye? Sai suka ce na Umar ne. Annabi ya ce sai na tuno kishin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, sai na juya na tafi. Abin nufi annabi sai bai shiga wannan gidan ba saboda kishin Umar da ya tuno, Allah yarda da shi, sai juya ya tafi. A nan sai Umar ya fashe da kuka, tsantsan soyayya da suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya manzon Allah, makai zan yi wa kishi? Abin nufi matsayin annabi ya wuce yadda kake tsammani a gurin Umar da sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithi za mu iya ɗaukan abubuwa kamar haka a ciki. Abu na farko, a cikin hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa gefen wannan bene da aka yi tanadi wa Umar a aljanna ya ga wata mata tana alwala. Malamai suka ce kamar yadda Aini ya kawo cikin Umdatul Qari sharhi na Sahihul Bukhari, ce malamai suka ce wannan mata da take alwala gefen wannan beni na Umar Ummu Sulaimin ce. Haka malaman sira ma suka kawo cikin littattafai, haka malaman tarihi suka kawo cikin littattafai na tarihi, cewar Ummu Sulaim ita ce matar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, duk da cewa a hadithin annabi bai bayyana wace mace bace. To amma riwayoyi na tarihi suna gwada cewar wannan mata da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ita ce Ummu Sulaim. Lokacin da annabi ke bada labarin tana raye, kuma ta rayu har bayan rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, har ta riski zamanin Umar, Allah yarda da su gaba ɗaya. To wannan ne za mu fahimta a nan kenan. Yanzu a nan ana bishara ne wa mutane guda biyu da aljanna. Ana bishara wa Umar da aljanna, sannan ma shi ga gidansa nan a keɓe. Sannan ana bishara ma ita wannan mata wanda malamai suka ce ita ce Ummu Sulaim, ita ma ana mata bishara da aljanna. Allah yarda da su gaba ɗaya. To a cikin hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ya ganta tana alwala. Malamai suka ce a nan za mu iya fahimtar tsafta da take da shi ita Ummu Sulaim, Allah yarda da ita, tsaftanta da take da shi, tsafta na jiki da kuma tsafta na zuciya. Wato tsarki da take da shi na jiki da kuma tsarki na zuciya yasa Allah ya mata wannan tanadi din. Aljaza'u min jinsil amal. Allah yana ba da sakamako mutum ne a jinsin irin aikinsa. Kyakkyawan aiki da ya yi, sai Allah ya masa kyakkyawan sakamako a jinsin irin wannan aiki nasa. Mummunan aiki da mutum ya yi, sai Allah ya masa mummunan sakamako a jinsin irin wannan aiki nasa.
Shine malamai suka ce a nan za mu fahimci cewar lallai daga cikin ɗabi'u na wannan baiwar Allah, sahabiya mai girma Ummu Sulaim, Allah ya yarda da ita, shine tana yawan zama da tsarki. Malamai suka ce a nan za mu fahimci fa'idan alwala, fa'idan yawan mutum ya yawaita zama da alwala. Ana so mutum ya yawaita zama da alwala, yana cikin dalilai da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da bawansa. To ganinta da annabi ya yi a gefen wannan gida na Umar da aka masa tanadi a aljanna, me za mu ɗauka ƙarƙashin wannan? Malamai suka ce za mu iya fahimtar cewa lallai ishara ne annabi yake yi cewa Ummu Sulaimin za ta riski khilafancin Umar, za ta riski khilafancin Umar. Kuma kuwa kamar yadda annabi ya ba da ishara a cikin wannan hadisi din, hakan ya faru. Ta riski khilafancin Umar, ta rayu har zuwa lokacin khalifanci na Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu da su ƙarƙashin wannan hadisi din, wannan mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari cewa ya yi bishara ne wa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, cewa akwai gida da Allah subhanahu wa ta'ala masa tanadi a cikin aljanna. Abu na biyu, bishara ne wa Ummu Sulaimin, Allah yarda da ita, cewa ita ma tana cikin 'yan aljanna. Abu na uku da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi shine hadithin dalili ne da ke gwada mana cewar in ka tashi za ka yi hukunci wa mutum, ka masa hukunci dangane da abin da ka sani na halinsa. Ka san mutum yana da zafin rai, misali wata mu'amala ta haɗa ku da mutum, ka san shi kuma da zafin rai, to ka masa mu'amala mai taushi mai sauƙi, saboda kar ka ɓata masa rai, wannan zafin ran nasa ya yi tasiri a kanka. Abin nufi, idan mutum na da zafin rai, kai kuma ka san yana da zafin rai, ka masa abin da ya ɓata masa rai, ya zo aka samu saɓani tsakaninku, to kai ma kana da laifi, saboda ka riga ka san halinsa, amma duk da haka kuma ka taɓo shi. Wato in an san halin mutum, an sha maganin zama da shi, haka Bahaushe yake cewa. In ka san halin mutum, to ka sha maganin zama da shi. In ka san mutum yana da taushi, yana da sauƙi, to ba matsala, za ka iya masa ko menene, wataƙil zai iya shanyewa. Amma in ka san mutum na da zafin rai, to kar na taɓo shi. In ko ka taɓo shi, ya zo wani abu ya faru tsakaninku wanda ba shi kenan ba, aka samu saɓani, to ba shi ne, ko da ko shi ya cutar da kai, to ba shi kaɗai ne mai laifi ba, kai ma kana da laifi, saboda ka riga ka san halinsa kuma ka taɓo shi. Haka Allah yake yin bayinsa daban-daban. Wani za ka samu mutum ne masha Allah, yana da mu'amala, yana da taushin zuciya, yana da sauƙi, kuma duk abin da aka masa zai iya shanyewa. Amma wani kuma bil aksi tamaman, akwai bambanci sosai. Abu ƙas za ka masa sai ransa ya ɓaci. To in ka san wannan, kar ka na taɓa irin wannan, sai kaga kullum an zauna lafiya, babu saɓani. Ba a son saɓani yana shiga tsakanin muminai, sashen su masoya sashe ne. Kullum ana so ana ƙara samun soyayya. Duk wani abu da zai haifar da soyayya tsakanin muminai, to annabi ya yi ƙoƙarin kwaɗaitar da bayin Allah subhanahu wa ta'ala su aikata shi. Ana son duk wani abu da zai ƙara gwaɓi na me, na soyayya da fahimtar juna. Shi yasa aka shar'anta mana me, ka je ka gaida maras lafiya a lokacin da ba shi da lafiya. Ka ji wani abu ya samu mutum, ka masa jaje. Shi yasa aka shar'anta mana kyauta, aka shar'anta mana sadaka. Ko yin sadaka yana sanya me wanda kai wa ya soka, a ƙara samun fahimtar juna. Ku yi kyauta sai ku samu soyayya a tsakaninku. Sannan me yasa aka shar'anta mana me yin sallama, watsa sallama. Duk lokacin da ka zo wucewa ka tadda mutane suna zaune, ka musu sallama, ana cikin abin da ke sa soyayya tsakani. Ko kun zo za ku yi kiliya kai da wani cikin yan uwanka musulmai, ka masa sallama, ana cikin abin da ke ƙara danƙon soyayya tsakani. Duk wasu abubuwa da za su ƙara danƙon soyayya tsakanin muminai, to za mu ga nassoshi na shari'a suna ƙoƙarin kwaɗaitar da muminai su aikata su, saboda ba a son saɓani ya shiga tsakanin muminai, ba a son gaba. Shi yasa 'yan aljanna ba za su shiga aljanna ba face an cire duk wani gaba da ke cikin zuciyansu, su shiga cikin aljanna zukatansu babu wai komai, Babu baƙin ciki, babu ƙyashi na kowa. Mun sani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbansa akwai wanda Annabi ya masa shaida cewa ɗan aljanna ne. Me dalilin da yasa Annabi ya masa wannan shaida? Saboda kwana da yake zuciyarsa a wanke, babu ƙyashi, babu baƙin ciki, babu hassada na kowa. Annabi ma ya hana cikin hadisi, ya ce kar a yi gaba, wala tabaghadu, wala tanajashu, wala tahasadu. Duk Annabi ya hana. Duk da wani abu da zai jawo me soyayya tsakanin muminai ana so su aikata shi. Duk wani abu da zai jawo gaba da kiyayya tsakanin muminai ana so su nisance shi. To shine wannan hadisi zai gwada mana cewar in har ka san halin mutum, to don a zauna lafiya to ka tafi da shi a irin halinsa, kar ka taɓo shi ta yadda ransa zai fusata. Wannan ba wai Annabi yana gwada mana cewar a'a ya ji tsoron kar Umar ya yi kishi ba ne, a'a yana so ya ba mu ilimi ne. Yawanci abubuwa da Annabi ke kawo a wannan gaɓoɓi ɗin don ya ilmantar da al'ummarsa ne, ya ɗora su akan turba wacce za su tsira. Hakika Umar ba zai kishi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, tun da gashi mai Umar yayi kuka yayi saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam baba ne nawa na muminai. Sannan duk wani alkhairi da al'umman Annabi za su samu, Annabi ya san wannan alkhairin za su samu, bai bar wannan abun ba face ya faɗakar da su, ya nuna musu yadda za su yi su samu, sawa'un wannan abun ya shafi rayuwarsu ne na duniya ko kuma rayuwarsu na lahira. Babu wani abu da Annabi ya bari ya san zai amfani al'ummarsa face ya faɗakar da su. Kaga kenan ba wai dan Annabi ya ji tsoron kar Umar ya yi kishi ba ne ya sa bai shiga cikin wannan gida ba, a'a yana so ya ɗora al'ummarsa ne akan turba na yadda za su yi su ci gaba da gyara mu'amala a tsakaninsu, tunda mutane ba iri ɗaya Allah ya yi zuciyarsu ba, zuciyarsu ba iri ɗaya ba ce, zuciya ne mabambanta. Zuciyar wannan tana da taushi, na wannan tana da zafi, wannan mai saurin fusata ne, wannan yana da saiɓi kafin ya fusata, wannan ya fusata yakan sauko da wuri, wannan ya fusata yakan riƙe a zuciya tsawon lokaci. To dai Annabi yana so ya nuna wa al'ummarsa yadda za su yi su ƙara gyara mu'amala a tsakaninsu ba tare da ana yawan samun saɓani ba. Ba a son samun saɓani tsakanin 'yan uwa musulmai. Abu na ƙarshe da za mu ɗauka a wannan hadithi ɗin, wannan hadithi hujja ne da ke gwada mana cewar aljanna tana nan an halicce ta, samammiya ce. Saɓani ga wasu 'yan bidi'a da suke cewa babu aljanna, babu ita a yanzu. Aljanna Allah ya halicce ta kuma tana nan samammiya ce. Hadithin za mu ɗauki haka ƙarƙashin wannan hadithi ne. Falala na bakwai na Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Umar ɗan Khattab yana cikin khulafa'ur rashidun. Kaga wannan ita ma falala ce. Ahadul khulafa'i ar-rashidin. Umar yana ɗaya daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam shiryayyu guda huɗu. Ya tabbata cikin hadithin Abu Najih Al-Irbad bin Sariya, Allah ya yarda da shi, sahabi ne jalil maɗaukaki. Yace wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. الحديث. وأن حديثي ne ingantacce wanda Abu Dauda da Tirmidhi suka fitar da shi. Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun. An samo daga Irbadu ɗan Sariya, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi, wa'azi wanda yake mai razana zuciya, wa'azi wanda yake mai firgitar da zuciya. Wato Annabi ya faɗakar da mu, ya mana nasiha, ya mana wa'azi wanda yake girgiza zuciya, wato wa'azi mai girma wanda ke girgiza zuciya ya firgitar da zuciya.
Wanda wannan wa'azin da annabi ya mana ya sanya idanunmu sun zubar da hawaye. Ya sanya idanunmu sun zubar da hawaye, wato mun firgita akan wannan wa'azi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana. Kai ka ce wannan wa'azin da annabi ya mana kaman wa'azin mai ban kwana ne wanda zai mutu zai tafi ya bar abokan zamansa. Saboda yadda annabi ya zurfafa wajen yi musu wa'azi din da jawo hankulansu, hakan ya firgita su sosai. Sai jikinsu yake ba su cewar ko annabi ya kusa ya rabu da su ne. To wa'azin annabi ya firgitar da su ta fiskoki guda biyu. Fuska na farko, yadda annabi ya zurfafa wajen jawo hankalinsu, jikinsu ya yi sanyi. Fiska ta biyu, jikinsu na ba su cewan irin wannan wa'adi sautari da dama wanda zai rabu da kai rabuwa na dindindin na mutuwa, ya tafi ya barka kenan, sai dai ku haɗu a lahira. Rabuwa da annabi shine gaba na biyu da ya sa hankalinsu ya tashi, ya sa suka zub da hawaye. Wato dalilai biyu ne suka sa wa'annan bayin Allah na ƙwarai suka zub da hawaye. Na farko, ɗabi'a na wa'azi ɗin. Na biyu kuma, yanayin wa'azin na gwada cewar mai wa'azin zai rabu da su. Hakan ya sa hankalinsu ya tashi matuka, idandaninsu suka zub da hawaye. Sai suka ce, to ya Rasulallahi, ka mana wasiya mana, ka mana wasiya wacce take ta ƙunshi abubuwa masu muhimmanci. Annabi sai ya ce, to wasiyar da zan muku shine ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine wasiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan shine wasiyatul awwalina wal akhirin, taqwa, taqawan Allah subhanahu wa ta'ala. Menene taqawa? Malamai suka ce imtithalu awamirihi, awamirillahi, wajtinabu nawahi. Taqawa shine mutum ya zama yana aikata umurni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, mutum ya zama ya lazumce su, sannan ya nisanci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Ya ce ina muku wasiya da taqawa, sannan kuma da biyayya wa jagororinku, shugabanninku kenan. Shugabanninku ku yi musu biyayya, banda la'anta na shugabanni, banda zagi na shugabanni. Wannan ba karantarwa ba ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ko ka ga mummunan abu ga shugabanka, ba za ka la'ance shi ba, ba za ka zage shi ba, dai ka masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Wannan shine abin da annabi ya ɗora sahabbansa a kai. Ko da ka ga mummunan abu, kamar yadda ya tabbata cikin hadithin Hudhaifa, yawan tambayoyi da yake wa annabi, ya ce mutane na tambayan annabi alkhairi, shi kuma yana tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam sharri, tsoron kar ya fada cikin wannan sharri din. Hadithai ne suna nan da yawa wanda Hudhaifa ya ta tambayan annabi, annabi yana bashi amsa. Ya shafi wannan matsala din da ta shafi shugabanni. Yi musu addu'a ake, ba a la'antar su, ba a zagin su. In aka la'ance su, aka musu mummunan addu'a, sai Allah ya ƙara musu bijirewa, sai su ƙara wahal da ku. Amma in kuka musu addu'a na shirya, Allah ya shiryar da su, Allah ya ɗora su kan turba, Allah ya gyara su, sai Allah ya amsa addu'anku, shikenan kuma sai ku ga sun zama mutane nagartattu, kuma suna muku nagarta, ku zama kuna cikin walwala da sa'ada. Ku duba ƙasar Saudiya. Ni dai tun da nake kusan na ɗau shekaru da dama a ƙasar Saudiya, shekara sama da 8, tun da nake zuwa masallacin Juma'a ban taɓa zuwa na ji liman ya yi hutuba bai yi addu'a wa shugaban ƙasan Saudiya ba. Ban taɓa zuwa sallar Juma'a shekara 8, kusan yanzu ina da shekara 8 a Saudiya, amma ban taɓa zuwa masallacin Juma'a, sawa'un masallacin Makka na Ka'aba ko kuma masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa zuwa masallaci na ji liman yayi khutuba gama bai yi addu'a wa shugabansa ba. Shi yasa shugabanninsu suka zama mai nagartattu kuma suke musu nagarta. To mu ma yana da kyau mu yi ƙoƙarin ɗabbaka haka mu gani. Da'iman mu zama masu yin addu'o'i wa shugabanninmu, ko da a ɓoye, ko da ba a bainar jama'a ba. Allah ka gyara mana ƙasarmu, Allah ka gyara mana shugabanninmu. Abin da ya kamata mu na yi kenan, ba la'antansu da zagin su ba, shi ba ne mafita. Annabi a nan gurin yake cewa was-sam'i wat-ta'a, ku ji ku yi biyayya wa shugabanninku.
Sai annabi ya ce duk wanda ya rayu a cikinku zamani ya yi tsayi, duk da cewa annabi ya ce mafi alkhairin karni karninsa, sai wanda suka biyo bayansu, sai wanda suka biyo bayansu. A nan sahabbansa annabi yake gaya wa haka. To me kake tsammani a kan wannan zamanin namu? Annabi ya ce wanda ya rayu rayuwarsa ta yi tsayi, to zai gasa bambance-bambance da saɓani iri-iri. Kaga wannan zamanin tabi'ai kenan ko? Yana cikin khairul qurun. To me kake tsammani a wannan zamanin namu, ƙarshen zamani? Wallahu musta'an. Yace wanda ya rayu rayuwa ta yi tsayi a gare shi, to lallai zai ga bambance-bambance da saɓani masu yawa, sawa'un abin da ya shafi magana, saɓani na maganganu, ko kuma na aƙidoji, kaga aƙidu sun yawa. Wa wannan tun zamanin tabi'ai ba ake wannan magana. To me kake tsammani akan a wannan zamani da muke ciki? Kaga aƙidu wanda suka saba wa aƙida da annabi ya ɗora sahabbansa akai suna nan barjat ba iyaka. Khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shari'a shine shari'an annabi. To gashi mun ɗauko magana da sharhi da bayani kan wannan hadithi saboda mu je ma inda muke so mu cimma, shine cewa da muka yi daga cin falalan Umar ɗan Khattab yana cikin khulafa'ur rashidun, kuma ga lokaci ya ƙure. To za mu takaita a nan insha Allahu zuwa darasi na gaba. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah mana afuwa, gafarta mana.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.